Farko mun haɗu da shi a Snapchat, muka zo muka fara chatting, muna chatting har ya tambaya na ina nake, na ce mai a Kaduna, ya ce min shi kuma a Kano. Muka zo yake cewa yaushe za mu zo Kano, na ce mai za mu zo biki, in mun zo zan kira shi. Da muka je, wallahi da kyar ai ana gobe za mu dawo na bari muka haɗu da shi ya zo gidan. Bayan ya tafi, daga nan muka zo muka ci gaba da magana da shi har suka zo Kaduna, suka dinga kira na na ƙi ɗauka. Suka wuce Zaria. Sai da aka daɗe na bashi abinci, mai waya na ne ya lallace. Ya ce min to ba damuwa, za su ƙara zuwa. Da suka tashi zuwa na biyu, suka zo da shi da abokanan shi su uku. Suka zo suka kawo min waya, suka gaishe da mamanmu, suka tafi. Daga nan muka fara soyayya, irin soyayya sosai, saboda mamu ta san shi, dan ita cewa take cikin samarina babu wanda irin yake burge ta kamar shi, saboda yana da wasa da dariya. Irin shi ne za a ce yarintar mu ya zo ɗaya da shi. Bawan Allah nan ya zo, muka fara magana da shi. Wani dawowa da suka yi, ya kira ni yake ce min yana so za a nuna musu Kaduna in sun zo. Na ce mai nima ba na yawo, iyaka na daga gida sai makaranta sai wurin aiki. Ya ce min in sun zo daga nan, in sun zo daga wurin aikin ya so za su ɗauke ni, sai mu je daga nan ko ina, ni ma sai in ga wasu wuraren. Bawan Allah nan ya zo. Bayan sun zo muka je muka ci abinci da su. Na fita, aka kira ni a waya, na fita. Da na dawo muka ci gaba da cin abinci, na sha drink ɗin da suka ajiye mu. Muka fito, muna zuwa sai muna shiga mota, jikina ya dinga mun wani irin yam-yam kamar wani abu yana taso mun. Jikina ya dinga mun wani irin yam-yam kamar wani abu yana taso mun. Ina dai ta ƙoƙarin danna kaina. Ya ce mun mene? Na ce mai babu komai. Sai ya ce mun za su biya hotel ɗin da suka sauka, na su shiga suka ɗauki kaya a nan, kayan da suka zo da shi sai da suka fara sauka a nan kafin suka je suka ɗauke ni. Na ce musu to su shiga, ya ce min in zo mu je, na ce mai ba zan shiga ba. Na rantse maka da girman Allah, wallahi ban san ya aka yi ba. Na bi shi muka shiga ciki. Ya ɗauko waya, na ce mai dan Allah me kake yi haka? Ya ce hoto zai ɗauka. Na ce kar ya streaks da ni. Ya ce mun to, ya mai da wayan ya ajiye. Abokanan shi suka fita. Ya zo ya fara taɓa, na ce mai ya bari dan Allah, ba na so. Ya ce min ya za a ce kusan wata nawa muna tare amma a ce biki taɓa bani wani abu. Na ce mai dan Allah ya bari, ba na so. Haka ya fara taɓa ni. Wallahi na kasa ce mai a'a. Ya je ya ajiye waya a can, ina kallo. Na ce mai menene? Ya ce min babu komai. Kawai ya ajiye waya ne. Daga baya ya ɗauko wayan ya kira, sai yake cewa abokan shi suna ta kiran shi, sai tura musu kuɗi. A time ɗin ya fara ɗaukan bidiyo fuska na. Shine lokacin da ya ce mai ya bari, ba zan iya ba, zai yaga ni. Wallahi tallahi na rantse maka da girman Allah, duk ban san ya abin da ya faru. Sai so yaron nan ya ce min gashi in ɗauke shi. In ce mai ɗauke ka kuma? Ya ce min eh, my turn. Na ce your turn for what? Ya ce in ɗauke shi. Na ce mai ba zan ɗauka ba. To a wannan time ɗin ne yake ce min ya ɗauki bidiyo. Da na yi wasa zai yi posting, in ɗauke shi. Na karɓa ne na ɗauke shi. Bayan na ɗauke shi, ya karɓi wayan shi ya ci gaba da ɗauka. Bayan ya gama na tashi, suka dawo da ni gida. Tun daga nan na zo ina roƙon bawan Allah na akan dan Allah ya goge. Zo haka bai ishe shi ba. Daga baya ya ce min ya goge. Akwai wata friend ɗina Husna, 'yar Nijar ce. Lokacin za ta je Kano, like kafin abin da ya faru kenan, ta ce min za ta je Kano, da Allah tana son haɗa ta da wani wanda zai nuna mata gari.
Na ba ta numban shi, shi ma na ba shi nata. Suka fara magana. Daga baya ta ce min ita yaron bai yi mata ba. Ta ce min ina na samu shi? Na ce mata ni wallahi ban san a kai ba, kawai dai ni haka nan Allah ya sa mun tsoron shi da kuma shakkan shi. Ta ce min Allah ya kyauta. So wani zuwa da suka yi Kaduna bayan na farkon ya faru kenan, suka zo Kaduna, saboda na zo wani irin mugun tsoron shi nake ji. Suka zo Kaduna, bayan sun tafi da daddare yarinyar ta kira ni, ta ce min da Allah in hau online. Na ce mata to, na hau online. Ina hawa online sai take ce min me tsakanina da yaron nan dan Allah? Na ce mata saurayi. Ta ce saurayi wanda zan aura? Na ce mata eh, da wanda zan aura, amma yanzu gaskiya ba zan iya auren shi ba. Ta ce min me yasa? Na ce mata halayen shi, in ka faɗa mai abu haram ne, babu kyau, sai ya ce maka Allah zai yafe maka. Dan na ce mai Allah yana yafe laifi, amma yana so idan ya yafe maka ka ƙara komawa kan abun nan. Sai ya yi dariya. Sai na ce mata ba zan iya ba, kuma yanda yake nunawa wata rana zai iya kawo min mace har ɗakin aure ya ce za mu yi abu da ni da ita da shi. Sai ta ce min rabu da shi, ba so na yake yi ba. Sai na ce mata kamanya? Sai take ce min eh. Sai na ce mata me ya faru? Ta ce min kawai rabu da shi. Na ce mata sai ta faɗa min menene shi ne. Sai ta turo min videos ɗin, ta ce min kalla abin da ya tura mata. Ina ganin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ya tura miki? Ta ce min eh. Ta ce min amma gashi nan ita wallahi yanzu za ta goge, daman ta ajiye ne saboda tana so ta nuna min kafin ta goge. Ta min screen recording, gashi nan ta goggoge. Ne mata godiya. Tun daga nan sai muka zo sama sama muke magana da ita. Na zo na je Kano. Bayan na je Kano biki, ya dinga yana cewa yana so mu haɗu, yana so mu haɗu. Na ce mai a'a, ni babu inda zan je. Ya ce ai ban taɓa zuwa Kano na yi yawo ba, so in bari za su zo su kai ni yawo. Na ce mai ba zan je ba saboda ina fama da ulcer sosai. Suka ce to za su zo gidan da nake, za su zo su gaishe ni a nan. Suka zo da shi da abokin shi. Ya kawo min wani magani, ya ce maganin ulcer ne na gargajiya. Sun so su kai min Kaduna time ɗin, wai ya manta. Na karɓi maganin na sha. Tun daga nan na rantse maka da girman Allah, ba wannan Allah nan idan zai kira ni ya ce min in zo wuri kaza, wallahi ko ba na so sai na je. Kuma duk abin da za a yi zai ce min ga yanda zan yi, ga yanda zan yi. Kawai in ce mai to. To a wannan ne ma har nan ya ce mai dan Allah ka daina ɗauka na bidiyo. Ya ce min ai ba ɗauka yake yi ba. Bayan ya gama, tun daga nan da na dawo sai na yanke duk wani abu da zai haɗa ni da shi. Kawai sai wata ƙawata ta ce min ai ya tura mata videos, da ke ita ma tana ƙara lambar shi. Ta ce ya tura mata. Bayan ya tura mata, na kira shi, na ce mai ni ban san me na mai ya zaɓa hanyar nan ya tozarta ni ya wulaƙanta ni ba. Na ce mai mama na da ciwon zuciya, idan yau aka ce mama mu zuciyarta ya buga ta mutu saboda wani abin, ni na kashe ta.
Zan yi magana ne akan wannan post nan da na yi jiya na interview da muka yi da wannan yarinyar nan. So mutane da yawa suna ta cewa wasu su ce ita ce ko wasu su ce ba ita ba ce. So abu na farko dai, Allah na kallo. In na je na ɗauko wata na zo domin ko neman trending ko wani abu, na zo na saka bidiyon wata wanda ba ita ba ne, akwai rashin kyautawa, kuma Allah zai mana hisabi. Jama'a, ku fara sa wannan a ranku. Sannan kuma abu na biyu, ba wai an yi wannan bidiyon ba ne ko domin a ƙara tado da abun ko abu nan ko irin a ƙara sa labaran su yawo. A'a, mun yi wannan bidiyon ne saboda jama'a su san abin da ke faruwa. Ana ta jin labarin ta ɓangare ɗaya, ba a taɓa jin labarin ta ɗayan ɓangaren ta ba. So wannan post da na yi ya sa an ji daga ɓangaren ta. Kuma sannan abu na biyu da nake so jama'a gane, mun yi haka ne domin dan Allah a yi sharing kuma a nema mata adalci, ba wai kawai don ku ku samu gamsuwa ba. Abin da nake nufi a nan gurin shine, abu na farko, a labarin ta ba da kuma a yadda ya clearing, duk wanda ya kalla wannan bidiyon ya san cewa abu aka sa mata a cikin, dole an bata wani abu ta sha harkan something concerning drug a bit, like kaman bata cikin hayyacinta, irin sha'anin drug haka ko irin dai to she was drunk a yadda aka yi wannan bidiyon. So dan Allah jama'a, wani muna so a taya mu da sharing. Dodi mutane da yawa sun ma fara min magana, sun gaya min yadda doka yake da kuma aibu da kuma hukuncin wannan abin in dai akan sha'anin an sa ta yi to maye ne. Na farko akwai doka na an sa ta maye, kuma saboda tana cikin maye ne akwai doka again na wannan abin ai raping ne. Sannan abu na gaba kuma, ya ɗauka bidiyon farko sai ya yi bullying ɗinta, ya ce zai zo ya saki wannan bidiyon a social media in har bata ɗauke shi ba. Dalilin da ya sa ta ɗauke shi kenan. So jama'a, dan Allah abin da nake so a nan gurin shine da abin za ku ringa yi, kada kawai a ce za a ringa ɗora mata laifi. An san tana da laifi a ciki, amma a ringa duba labarin ta ba da, kuma a duba adalci da kuma doka.